Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Ɓauna, wallafar Nana Halima. Ali yana fita ɓangaren su ya nufa. Akan hanyar sa tafiya ya ga ana yi wa su Ladi da hukuncin da ya ce a yi musu. Duk sun galabaita sai kuka suke yi, da hannu ya yi musu alama da su kawo masa su. Ya shiga falon ya zauna, a lokacin aka shigo da su duk suka zube a ƙasa, dogaran suna baya, ya yi musu alama da su koma. Suka fita ya bi su da kallo, dukkaninsu kuka suke yi har da ita Ladidin. Allah ya ja da ranka ka yi mana rai, wallahi ban aikata komai ba, ba zan iya cutar da Fulani ba ko da sau ɗaya. Wacce take kula da kicin ɗin ta faɗa tana kuka, da yatsa ya nuna su ya yi musu alama da su fita. Jiki na rawa suka miƙe, duk da gaɓoɓinsu sun sage, suka ce mun gode sosai, Allah ya ja da ranka ya sa a fi haka. Sai da suka fita ya kalli Ladidi da take raba idanu na rashin gaskiya, sannan ya ce da ita, ba na son cin amana, in na kama mutum da cin amana ina sakawa a batar da shi daga duniya ne, ma'ana a kashe shi. Ya faɗa yana kallonta, sai jikinta ya ci gaba da rawa don ta tabbatar ya gano ta, ta rushe da kuka ta ce, Allah ya taimake ka, wallahi sharrin shaiɗan ne, ban kuma san guba ba ce. Hajiya Sadiya ce ta bani, ta ce maganin da zai rage wa Fulani zazzaɓi ne, kuma ganin alakar su sai na amince na zuba kamar yadda ta faɗa. Ka yafe min ranka ya daɗe, na san na aikata babban laifi amma ba zan sake ba. Ai sai kina rayan zaki sake ko? Ya bata amsa ba tare da ya kalle ta ba, yana danna wayarsa. Tana sharɓe bajina ta ce, don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka yafe min ranka ya daɗe. Kuskure ne kuma ba za a sake ba wallahi, an yi na farko an yi na ƙarshe. Na ba Allah na bi ka ranka ya daɗe, ka taimake ni. Ali ya sauke numfashi ya kalle ta ya ce, zan ƙyale ki amma da sharaɗi guda ɗaya. Jikinta na rawa, ta nutsu ta ji ya ce, yanda na gano ki cikin sauƙi, kin san dukkan abin da kika koma aikatawa ba zai yi min wahalar gano ki ba ko? Ta ɗaga kai ta ce, ƙwarai kuwa ranka ya daɗe. Gyara zama ya ce, bayan wannan Sadiya ta taɓa baki wani maganin ki bawa mama? Bata taɓa ba wallahi, jiya ne rana ta farko. To ki nuna mana aiki kike mata har yanzu. Dukkan abin da ta baki ki karɓa ki ce zaki, idan kun rabu sai ki zo ki bani dukkan abin da ta baki. Na amince ranka ya daɗe, wallahi na amince zan yi. Ya girgiza kai ya ce, nawa ta biya ki? Jikinta har rawa yake yi, da hannu ya yi mata alama da ta yi magana ta ce, 100,000 ta bani. Ya ɗaure fuska ta mau ya ce, akan naira 100,000 kika so kashe mana uwa? Kuka take sosai ta ce, ban san na kisa ba ne, ban san kashe ta za a yi ba wallahi. Ƙarya kike Ladidi, zan ƙyale ki ne kawai. Zan ninka miki abin da ta baki sau 10, matuƙar kika yi abin da na ce. Ko baka bani komai ba ma zan yi ranka ya daɗe. Ya kwanta a jikin kujera ya ce, ki yi abin da na ce. In na ga yanayin aikin naki sai mu ga abin da zai faru. Da hannu ya yi mata alama da ta tashi ta bashi waje, ta miƙe tana godiya sosai. Bayan fitarta ya tashi ya nufi ɗakinsa, har zai shiga sai ya fasa. Ya nufi ƙofar ɗakin Asad ya murɗa handle ɗin ya je shi a buɗe. Yau kuma ɗakin Dip zaka shiga? Haidar ya faɗa daga bayansa, ya juyo ya kalle shi, ya ɗaga kai yana tura ƙofar ɗakin, yana kallon ɗakin ya ce, nasa zan dawo tunda ya wuce matsayin wannan yanzu. Haidar ya yi murmushi ya ce, yanda kake so, amma akwai kayan saltafansa a ciki. Yana faɗa ya shiga nasa ɗakin. Aliyu ya shiga ɗakin ya turo ƙofar yana kallon ɗakin yana taɓe bakinsa kamar ya ga kashi. Yana nan a gyare sai ‘yar ƙura da ya yi kaɗan, gadon a ɗame da alama babu wanda yake zama a cikin ɗakin. Kamar an bashi umarni ya ɗaga katifar gadon, nan ya yi karo da ƙatuwar laya wacce bai taɓa ganin irin ta ba. Da wani baƙin gashi a nannaɗe a jikinta, ya saki katifar yana kallon layar. A gefe ya ajiye ya koma ya buɗe kayan Asad. Yana kallon sa a shirye sama da kala 50 har sun yi ƙura saboda ba a taɓa su ba. Murmushi ya girgiza kai ya ce, Allah sarki Dip, dole abubuwa su canja. Ya faɗa yana zira hannunsa can ƙarshen wardrobe ɗin, ya zaro wata layar ya haɗa da waccan ya jefa a drawer ya shiga ban ɗaki domin ba zai zauna da layoyi a ɗakin ba. Dan shi ya san inda suke. A nan yayi wankansa ya shirya tsaf da kayan Asad, ya tsaya yana kallon sa a madubi. Yayi murmushi ya shafa gemu ya ce, kamar Asad. Murmushi ya sake yi domin shi kaɗai ya san abin da yake shiryawa a zuciyarsa. Bayan Allah da ya halicce shi babu wanda ya isa ya gano shirinsa sai shi kawai. Hakanan ya fita daga ɗakin. A can gidan su Rauda kuwa Umma ce ke faɗin, ke Rauda tashi mana, wannan wanne irin bacci ne haka har azahar ta yi baki tashi ba ko jikin ne? Umma ta faɗa tana tashin ta daga bacci. Rauda ta miƙe tana rausayar da kai. Umma ta taɓa wuyanta ta ce, jikinki babu zafi, tashi ki wanka ki ci abinci ki yi sallah.
Bacci ai ciwo zai ƙara miki. Kai ta ɗaga ta zuro kafafunta ƙasa ta sako daga kan gadon. Tana niyyar miƙewa ta ce wayyo Allah bayana. Umma ta kalle ta tace menene ya samu bayan naki? Naga tun asuba kina riƙe bayanki. Rauda ta ce haka nan yake riƙe min. Ta faɗa tana shiga ban ɗaki, sai kuma ta fito ta ce bara na ɗora ruwan wanka babu mai zafi. Umma ta ce zauna a kawo miki. Ba musu ko ta zauna ta yi tagumi. Umma ta fita babu jimawa da kanta ta shigo mata da ruwa a bokiti. Bata ƙarasa ba ta ajiye mata, bata ce komai ba ta juya ta fita. Tashi Rauda ta yi ta ɗauki ruwan ta shiga ban ɗaki ta yi wanka tare da alwala. Ta zo tayar da sallar azahar. Bayan ta idar ta yi tagumi. Abin da ya faru da ita jiya yana yi mata yawo. Ba kamar irin kalaman da ta ji yana faɗa mata a lokacin da suke tsaka da saɓon Allah nan. Nan take tsigar jikinta ta tashi sai hawaye, ta yi saurin gogewa ta kwantar da kanta a gwiwarta. Gudun kar Umma ta sake yi mata magana ta gano wani abin, sai ta miƙe ta fito ta samu ta sha ti kawai, bata iya cin komai ba. Rama ta zo suna hira da Umma, ita kan bata saka musu baki ba, ta yi shiru tana kallon waje ɗaya. Yayi Ummi ce ta shigo tana faɗin mara lafiya kin tashi ashe. Ta ɗaga kai ta ce yaushe kika shigo? Kina bacci ya jikin naki da sauƙi. Nan suka gaisa da yaya Ummin. Umma ta kalli yaya Ummi ta ce jiya wanne turare kika fata ta shafa mai ɗaukar hankali haka? Gaban Rauda ne ya faɗi ta kalli yaya Ummi suka haɗa idanu. Ganin yadda ta ruɗe lokaci ɗaya sai yaya Ummi ta ɗauki haske ta ce sabo ne abban su Islam ne ya kawo min shine ta ɗauka ta saka. Umma ta ce tunda ke ya bawa bai kamata ki bata ba, yana da daɗin ƙamshi sosai amma matsayinta na wacce bata da aure bai cancanci ta shafa shi ta fita ba. Yana da ƙarfi, ɗazu ma na ji ƙamshinsa a jikinta ya riƙe fatarta sosai. Ki kiyaye ko da nan gaba, ke ma kuma kar ki saka ki fita waje da shi. Umma tana faɗa ta miƙe ta fita daga falon. Yayi Ummi ta kalle ta tace tunda na ga kina raba ido na san baki da gaskiya. Ke ina kika samu turaren? Rauda ta yi shiru ta rasa abin da za ta ce. Sai yaya Ummi ta ce tambayar ki fa nake yi. Rauda ta ce a gidan su ƙawata Farida ne na gan shi sai kawai yayi min daɗi na shafa. Kin san idan na ce wa Umma haka faɗa za ta yi min, shi yasa na ce a gidanki na samu. Yaya Ummi ta ce munafuka, ta faɗa tana ‘yar dariya tana janta da hira. Ita dai bata iya bata amsa ba, ta rufe idanuwanta abin da ya faru take hangowa duk ta koma wani iri lokaci ɗaya. Bayan la'asar Anas ya zo, bata so fita ba ma suka tilasta mata dole ta fita inda yake kamar ko da yaushe yana zaune ta shiga ta zauna da sallama ya amsa ya kalle ta ya ce amaryata me ya same ki haka kika rame a fuska? Ya faɗa cikin kalar tausayi yana kallonta. Murmushin yaƙe ta ce ina wuni? Jin muryar ta na rawa sai ya ce ta ya zan wuni lafiya bayan kina kwance ke baki da lafiya? Jiyan da maganar ki take shakin fa. Zazzaɓi ne da ciwon kai shi ma na ji sauƙi. An je asibiti? A'a ban je ba na ji sauƙi. Shiru yayi yana kallon ta sai ya ga kawai tana kuka. Hankalinsa ne ya tashi sosai ya matso kusa da ita yana faɗin haba Rauda ya kike so na yi ne? Kukan na menene kuma? Ka yi haƙuri. Ta faɗa murya na rawa sosai tana kuka. Hankalinsa ne ya tashi. Babban tashin hankalinsa bai wuce a ce za a raba su ba. Ya ce haƙurin na menene Rauda bayan ni ya kamata na baki haƙuri na yi miki laifi jiya. Haƙurin me zan yi? Ki sanar da ni don Allah kin saka min tsoro a zuciyata. Kai take girgizawa tana kuka duk ya ruɗe hankalinsa ya tashi. Yana ta bata baki amma bata daina zubar da hawaye ba. Wani yana bin wani haka take kukan hawaye na zuba sosai sun ki tsayawa. Jin ba za ta iya jurewa ba sai kawai ta miƙe tsaye ta yi cikin gida a guje ta bar shi a tsaye yana binta da kallo gabansa na faɗuwa. A guje ta shige su a falo zuwa ɗaki ta faɗa kan gado tana kuka har suna jiyo gunjin kukanta daga ɗakin. Umma ta yi murmushi ta ce wai ka haifi yaro ya ce zai maka wayo. Tun jiya na san akwai wani abin da yake damunta a zuciyarta tana ɓoyewa don ba ta so mu sani. Yaya Ummi ta tashi ta bi ta ɗakin lokacin da take faɗin na tsani rayuwata ba na son rayuwata. Allah ka aiko da mala'ikan mutuwa ya ɗauki raina na mutu na huta da wannan bala'in da nake ciki. Yaya Ummi tsayawa ta tana kallo ta ce ban taɓa ɗauka ilimin ki bashi da amfani ba sai yau Rauda da bakin ki kike wannan addu'ar bayan kin san yin ta babu kyau. Ita kuma Rauda jin muryar Yaya Ummi ya saka ta ce yaya ya zan yi ji nake zuciyata kamar za ta fashe na rasa wanne kalar tunani ma zan yi. Yaya Ummi ta zauna a kusa da ita ta ce faɗa min menene yake damunki wani abu Anas ɗin yayi miki kike wa kanki wannan fata? Rauda ta fara jan numfashi alamun wacce ta ci kuka ta ƙoshi. Yayi Ummi ta ce faɗa min mana menene ya faru idan ba za ki iya sanar da Umma ba ni za ki iya faɗa min. Kallon fuskar yaya Ummi take yi tana hawaye amma ta kasa cewa komai. Ta yaya za ta iya faɗa mata ta aikata zina da tsohon mijinta? Ta yaya za ta iya ce mata tarbiyyar da ta shekara 25 ta watse a daren jiya? Ta yaya za ta ce mata ta aikata babban laifi a cikin manyan laifukan da Allah Subhanahu wata'ala ya yi hani da kusantarsa a duniya da lahira? Ina ba za ta iya ba, Gwara ta ci gaba da barinsa a ranta ko da za ta mutu. Yayi Ummi ta taɓa ta tace, sanar da ni, ina jinki. Ta sunkuyar da kai ƙas ta ce, ni tunda na ga jiya babar su Farida ta rasu, daga shiga ɗaki bata sake fitowa ba sai gawarta, shikenan nake jin komai ya tsaya min cak. Hatta auren sai na ji bana so wallahi. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Yayi Ummi ta ce, bayan shi akwai wani abun a ranki, me Anas yayi miki? Rauda ta girgiza kai ta ce, wallahi bai yi min komai ba yaya, abin da na faɗa miki shine a raina. Shine kike wa kanki wannan fatan? Yaya Ummi, ji nake inda umma na ce ta rasu haka jiya, a ina zan saka raina, wanne irin hali zan shiga? Tuna hakan shine yake sakawa na ji komai ya fita daga raina yaya. Yaya Ummi ta ce, dukkan mai rai mamaci ne ai, yanda mahaifiyarta ta rasu, ke ma taki wata rana za ta rasu, ba ma taki ba, sai duniyar ta zama babu kowa a cikin ta kaf sai mun mutu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu so duniya kamar ba za mu mutu ba, sannan mu so lahira kamar yanzu za mu mutu. Idan kika fahimci hadisin nan yana nuni akan abu biyu ne, kar tunanin lahira ya hana ki murar abin da Allah ya mallaka miki a duniya, haka kar shagala da abin da kika mallaka ya saka ki mantawa da lahira. Ki yi amfani da wannan hadisin sai ki yi rayuwarki cikin sauƙi, ba cuta babu cutarwa. Kai Rauda ta ɗaga alamun gamsuwa da abin da yayin ta ce mata, ta kuma cewa haba, kamar ba ke ba, ban san ki da kalamai irin wannan na marasa ilimi ba. Kaf gidan nan babu mai ilimin addinin ki. Ke Allah ya zaɓa ya baiwa haddar Alƙur'ani mai girma. Haka duk gidan nan babu wadda Allah ya jarabta da ƙaddarorin da suke samun ki. Ki nitsi ki kwantar da hankalinki mana. Sai kiga komai ya wuce kamar bai faru ba. Mama Farida kuma, in dai kina son Faridan kin kuma ji mutuwar maman nata a jikinki, addu'a za ki dinga yi mata ba wannan kukan ba. To yaya zan yi insha Allah. Yayi Ummi ta ce, ina kika baro Anas ɗin kika shigo a guje haka? A falo na bar shi. Haka kawai kin tayar masa da hankali, sai ya ɗauka ko fasa auren naku ma aka yi. Ɗauki waya ki kira shi ki kwantar masa da hankali. Rauda ta ce, ba zan iya ba yanzu, yanzu za ki yi kuwa. Babu yadda ta iya haka ta ɗauki waya ta kira shi, kamar jira yake yi ya ɗauka kafin ta yi magana ya ce, don Allah me na yi miki, ko na miki laifi ne Rauda, menene ya faru kike bani haƙuri? Kar ki faɗa min abin da zuciyata ba za ta iya ɗauka ba don Allah. Kallon yaya Ummi ta yi, sai yaya Ummi ta tashi ta bata waje ta ce, ka yi haƙuri babu abin da ya faru, zuciyata ce babu daɗi shi yasa ka ga na yi haka, amma ka yafe min. Ajiyar zuciya ya sauke jin muryarta a tausashe, alamun ta gama kukan, ya ce alhamdulillah har na ji daɗi, farin ciki ya mamaye zuciyata. Me yake damun ki haka? Rasuwa a gidan su ƙawata Farida, mamansu ce ta rasu bayan mun gama hira da ita, shine abin yake taɓa min zuciyata. Nake jin gwara ma na mutu kar hakan ta faru da umma na ina raye. Ya tausasa murya ya ce, duk mai rai mamaci ne my love, yau gare mu ne gobe ga waninmu, dole sai an mutu ko muna so ko ba ma so. Kin ga gwaran mu so mu saka ta a ranmu, mu kuma tabbatar da zuwanta nan da wani lokaci kaɗan mai zuwa. Allah ya ji kan wacce ta rasu ya bawa ‘ya'yanta haƙurin rashin ta. Amin ta amsa tana limshe idanu, don ita gaba ɗaya ma ba ta da wata ƙawa Farida a duniya, kawai sunan ne ya zo zuciyarta. Kin ga mutuwar ta sa kin ƙara imani. Murmushi ta yi kaɗan ta ce sosai ma kuwa, shi ne aka so jefa ni cikin wani hali na daban ko? Ka yi haƙuri, dole na yi haƙuri ai, ba kya laifi. Ko da kin kashe ɗan masu gida, balle ma babu ɗan mai gidan da har za a kashe shi. Ta bashi amsa hawaye na zuba tana murmushi. Jin amsar ta bashi sai ya ji daɗi dan ya san ta dawo nutsuwarta. Nan suka fara hira yana ɗebe mata kewa da kalamai masu daɗi har zuciyarta ta ɗan yi sanyi. Shi kuwa zaune yake ya harɗe hannayensa waje ɗaya yana kallon ƙasa ya yi shiru yana saƙa da warwara a zuciyarsa. Shin me zai yi? Wani abu ya kamata ya yi? Shi kansa ba shi da amsa. Hakan ya sa dole ya yi shiru, wai ko zuciyarsa za ta sanar da shi abin da ya kamata ɗin. Kansa ya ƙulle ta kowanne ɓangare a cushe yake. Cikin ƙwaƙwalwarsa komai ya tsaya cak. Da ya ɗauko tunani baya kai ƙarshensa sai ya ji wani abu a zuciyarsa. My king, Jida ta faɗa daga bayansa, ya rintse idanu, sam baya son jin maganar ta baki ɗaya inda yake, balle kuma ya ido huɗu da ita. Sai ya ji zuciyarsa kamar ana hautsina ta saboda tsabar takaici. Ƙarasowa ta yi kusa da shi ta zauna tana kallonsa ta ce, My king, nan ma ya yi mata banza bai amsa mata ba. Ta kai hannu a kafaɗarsa ta ɗora a kai ta ce, My king, ni ban san laifin da na yi maka ba kake share ni. Hannu ya saka ya cire hannunta daga kafaɗar tasa ya kalle ta ya ce, please and please ki ƙyale ni. Akan me zan ƙyale ka bayan ni matarka ce, in ban zo wajen ka ba wajen wa zan je? Ya cije bakinsa yana jin turaren ɓacin rai yana taso masa. Ya rufe idanuwansa ta sake cewa, ina buƙatar kulawanka ko dan bebinka da yake jikina. Iska ya furzar ya miƙe zai bar mata wajen. Ta riƙe hannunsa ta ce, idan na yi maka laifi ka faɗa min, wannan horon da kake yi min ba zan iya jurewa ba my king. Hannunsa ya ƙwace ya shiga ɗaki ya bar ta a nan zaune. Jim kaɗan ya fito.
Ya saka babbar riga ta blue ɗin shaddar jikinsa, ya saka hula, ya ɗora hirami fari a kai. Ta ga ya nufi ƙasa, ta bi shi da kallo kawai, zuciyarta na rawa sosai. Yana sauka Shamaki da Zagin Sarki da kuma Suhail suka mara masa baya. Yana gama sauka suka bi shi a baya. Abin mamaki sai suka ga ya nufi ɓangaren mama kai tsaye. Yana zuwa zai shiga ya juyo ya kalle su. Duk sai suka koma gefe har da Suhail ɗin suna faɗin, "A fito lafiya ɗawisu gwanin ado, a fito lafiya sarkin sarakuna. Kyau, mulki, kuɗi sai sarkin Katagum, ga kuma uwa uba ilimi da sanin ya kamata. Wane mutum da zai kama kafar mai martaba? Kaf sarakunan arewa a ƙarƙashin mai martaba suke." Shigarsa falo na farko duka hadiman suka zube jiki na rawa suna kwasar gaisuwa. Ya amsa ya ciki, su kuma suka fita. A zaune ya tarar da mama da Haidar da kuma Aliyu da Suhaima. Mama tana kan kujera, Suhaima tana matsa mata kafarta. Sallamar sa ya saka Haidar da Suhaima miƙewa tsaye. Mama da Aliyu kam ko gezau ba su yi ba, suna zaune. A ka'idar gidan sarauta rashin kunya Aliyu ya yi ga shugaba ƙarara don bai bashi girma ba rashin miƙewa tsayin da bai yi ba. Yanda suka zube a ƙasa shi ma haka ya zube. Duk suka zauna, shi ma yana kallon mamansa, ita ma shi take kallo. Ta miƙe zaune sosai tana kallonsa ta ce, "Asad." Kai ya saukar ƙasa cikin taushin murya da rauni ya ce, "Allah ya ƙara miki lafiya da tsawon rai." Kallon Aliyu ta yi ya kalle ta. Sannan ta sake kallon Asad ta ce, "Yau kai ne a gabana ko dai mafarki nake yi?" Kafarta ya dafa ya ce, "Ba mafarki mahaifiyata take yi ba, gaskiya ne ni ɗin ne a gabanta a zaune." Mama farin ciki ne ya mamaye mata zuciya har ta kasa ɓoyewa ta ce, "Alhamdulillah, Allah shi ne maji roƙon bawa a koda yaushe. Asad, da gaske kai ne?" Ya murmusa cikin sanyin muryarsa ta koda yaushe ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ta koma ta jingina da kujera ta ce, "Na jima ina mafarkin wannan rana, ashe za ta tabbata ina da rai. Akwai wacce za ta zo nan gaba wacce ta fita bayan muni." Aliyu ya faɗa a bayyane yana kallon ƙasa. "Aliyu, me kace?" Ta faɗa tana kallon sa. Sai a sannan ne ya tabbatar da maganar zuciyarsa ce ta fito fili. "Afwan ranki ya daɗe. Wani tunanin ne a zuciyata." Mama ta sake kallon Asad ta miƙa masa hannu ta ce, "Zo ka riƙe hannuna Asad." Ba musu ya ƙarasa inda take ya riƙe hannunta ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya yi wa rayuwarku albarka." Duka suka amsa da amin. Ta ce, "Me yasa ka yi sakaci da roƙon Allah Asad?" Shiru yayi yana kallon ƙasa bai ce komai ba ta ce, "Ko ma menene ka dawo kamar wanda na sani a da, kar ka bari shaiɗan ya sake jinyar zuciyarka." Ya girgiza kai ya ce, "Ki yafe min mama, na san na saɓa wa mahaifiyata sau ba adadi, amma ina neman afuwarki akan komai. Ba na sanin na yi sai bayan abin ya faru. In na so na baki haƙuri kuma sai na kasa. Mahaifiyata kuma ta san ba zan taɓa iya juya mata baya ba ina cikin hankalina ba. Ki yafe ni mama." Mama ta yi murmushin farin ciki ta ce, "Babu komai Asad, ni na san duk abubuwan da suka faru ba laifinka ba ne. Duka aikin sihiri ne, amma yanzu tun da ka dawo daidai, alhamdulillah." Ya ce, "Godiya nake mamana, Allah ya ƙara miki lafiya." Suka amsa da amin dukkaninsu kafin ta kalle shi ta ce, "Ya aka yi kake iya doguwar magana haka ba tare da ka huta ba Asad?" Ya yi murmushi ya ce, "Ina ƙoƙarin furtawa ne don na roƙe ki afuwa akan abubuwan da suka faru a baya, na kuma tabbatarwa da mamana Asad ɗin da ta sani a baya ya dawo da izinin Allah. Amma sai mamana ta taya ni da addu'a, ina ganin abubuwa sosai a rayuwata wanda ƙiris ya rage su haukata ni. Na sani Asad, riƙe ragamar masarauta ba abu ba ne mai sauƙi. Addu'a yanzu aka fara yi maka ita. Insha Allah duk wani mai son ganin bayanka sai dai kai ka ga bayansa. Ba gashi nan yanzu kana iya magana ba babu laifi, ai duk cikin addu'a ta ne da wacce mahaifinka yake maka." Mama ta kalli Suhaima ta ce, "Suhaima, yana da kyau mu koma wajen malamin nan baban yarinyar nan mu yi masa godiya. Maganinsa da addu'ar da ya bani ta yi tasiri sosai akan dukkan abin da na sanya a gaba." Suhaima ta ce, "Tsohuwar matar mai martaba kike nufi?" Nan da nan gaban mutane huɗu ya buga a wajen Asad, Aliyu, Mama da kuma Haidar. Babu wanda gabansa bai faɗi ba, hatta da ita maman. Nan take annurin fuskar ta ya canja, ta kalle ta tace, "Lallai sai kin danganta shi da ita kenan, ko kin fi ni sanin tsohuwar matarsa ce?" Suhaima ta ce, "Allah ya huci zuciyarki mamana. Gani nai ta taimake mu, ba dan ita ba da mamana ta kwana biyu da rasuwa. Ta sadaukar da tata rayuwar saboda ta mamana." Mama ta kalli Suhaima ta ce, "Tashi ki bani waje tunda kin gama ba su labarin abin da ya faru." Suhaima take mamakin maman nata ta ce, "Allah ya huci zuciyar mamana, ki tashi lafiya." Ta faɗa tana shiga ɗakin ta ta bar su a zaune, kowa ya yi shiru a wajen. Mama ta kawar da zancen ta ce, "Asad, akwai abubuwan da nake so a aiwatar a cikin kwanakin nan." Asad ya ce, "Umarninki nake jira. Batun canja min wajen zama da muka fara magana tun lokacin baya.
Aka fara gina wajen aka tsaya, ina so a ci gaba. Nan da sati zan koma can. Sannan duka ma'aikatan gidan nan a tabbatar an biya su albashinsu, domin bana tunanin ana biya a watannin baya. Abu na gaba kuma matarka Jidda. Wayar Asad ce ta fara vibration, ya kalli kiran, ya ga gwamna ne, ya ɗago ya kalle ta sai ta ce, "Ɗauki mana." "Godiya nake," ya faɗa yana ɗaukar wayar ya saka a kunne. Ya jima yana amsa wayar kafin ya sauke ya kalle ta ya ce, "Taro na gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya ya taso a Ingila, yanzu zan bar ƙasar nan." Mama ta ce, "Kai da wa za ku tafi?" Ya ce, "Ni da Shamaki da Zagi sai kuma uncle." "Je ka," ta faɗa jin babu Jidda a lissafinsa. Ya yi godiya ya ce, "Mama, a dinga taya ni da addu'a. Ina manta wasu abubuwan da na aikata a baya. Ko da an faɗa min bana sanin na yi." Kai ta girgiza ya tashi ya fita. Zuciyarsa cike da jin daɗin maganar Jidda ta katse, aka rufa masa baya da kirari zuwa ɓangarensa. Yana fita bai jima ba Aliyu ma ya fita. Mama ta kalli Haidar ta ce, "Halin Aliyu ya canja kamar ba shi ba, ka lura da hakan?" Haidar ya murmusa ya ce, "Na lura mana, abin farin ciki ne ganin hakan, babu komai. An daina mana gori da halayyarsa." Ta girgiza kai alamun gamsuwa kafin ta ce, "Allah ya sa ba wani shirin yake yi mana ba." Haidar ya amsa da amin. Daga nan shi ma ya yi mata sallama ya fita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi